Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Muna cikin littafin nan mai suna Kura da Fatar Akuya, wallafar Hafsat Muhammad Arabi, wacce kuka sani da Mimskin. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a wannan episode ɗin, domin cakwakiyar da aka fara tafkawa a baya, aski ya zo gaban goshi. Asiya, ke tawa ce ni kaɗai. Hugging wayar ya yi tare da limshe ido. "Oh no," ya faɗa da sauri tare da faɗawa toilet. Nan da nan ya yi wanka ya shirya, sai dai me ya fito? Abin hawa sam ya gagare shi, sai da ƙyar ya samu mashin. Ba ɗau dogon lokaci ba ya isa ofis da gudu-gudu. Ya shiga ya tarar da Nafisat kan kujerarta tana aiki. Ɗagowa ta ta kalle shi ta kau da kai. "Finally, the king is here." Murmushi ya tare da washe baki. "Ina fata bata ƙaraso ba Hajiyar." Wani kallo ta watsa mishi tare da mai da hankalinta kan aikin da take. "Ka yi sa'a, yau ba za ta samu shigowa ofis ba." Zaro ido ya yi, kamar ya ba za ta samu zuwa ofis ba? What about me? Dama ganin dama take. Shh ta masa tare da ɗaura yatsanta a leɓenta. "Kar ka yadda a ji ka, she is your senior fa." "So what? No, kai dai ka rage voice, she is sick, that's why, amma zan kai ka ofis ɗin mom ɗinta. In ya so ka san inda za ka fara." Murmushi ya yi, "That is more like you, haba gwanda kam, taso mu je. Ka ɗan zauna a can ka jira na kammala haɗa wasu takardu, zan kai mata ne." Ajiye ‘yar jakarsa ya yi ya ci gaba da tsayuwa. "Please go and sit there, bai kamata a ganka a nan ba." "Okay, fine," ya faɗa tare da tafiya gunta da ta nuna mai. "Ayyan, please ka maida ni gida, wallahi ina jin sauƙi, na gaji da asibitin nan, please." Dariya Ayyan ya yi, "Ka ji ka da wani abu, anyway I'm happy yanzu tunda har kana iya magana, amma gaskiya maganar mai da kai gida ba yanzu ba gaskiya, muna nan." Girgiza kai Faruk ya yi, "Na ga kamar ba ka yi wanka ba ma yau, please. Ka je gida ka samu ka yi wanka, Ayyan. Da sauƙi yau, kawai ka bani wayata, ya kamata kam." Muryar da suka ji kenan kamar daga sama, Aisar. Da dariyarta ta ƙaraso riƙe da basket wanda ciki su food flask ne da kayan fruit. "Sannu da zuwa," abin da Ayyan ya faɗa kenan ya mai da kansa ga kallon Faruk. "Ina wuni, ya jikin?" "Lafiya ƙalau, da sauƙi," ya ba ta amsa. "To Allah ya ƙara sauƙi." "Amin," su duka suka faɗa. "Ga wannan ba yawa, girl ɗin nawa dai sai manage." Murmushi Ayyan ya yi, "Haba dai, na san zai yi daɗi, bari ma mu ci yanzu, dama ba a riga an kawo mana abin kari ba daga gida. Nan ya zuba musu abubuwan da suke buƙata. "Kai amma mun gode, kamar kin san abun ruwa-ruwa ya kamata ya ci." Sosai ranta ya yi daɗi yadda suka nuna suna so, ta ji daɗi ƙwarai a ranta. "Na gode da kulawa," Faruk ya faɗa yana kallon ta. "Ba komi, Allah ya tashi kafaɗu." "Amin. I think ka je gida haka nan yanzu da sauƙi jikina, please." Ɓata rai Ayyan ya yi, "Ba inda zan je, ina nan tare da kai." Murmushi Faruk ya yi, "Ya kamata ka je to ka yi wanka, don yanzu sam naka looking cool irin handsome Ayyan ɗin nan, just look at you." Kai mishi ɗan naushi Ayyan ya yi, ita kuwa Aisar a matse take da ya tashi, ji take kamar ta ja Ayyan. Haushin Faruk duk ya ishe ta. "Kin ga ki tashi ki ɗauke shi, ya ishe ni haka nan." Murmushi ta yi mai ciwo, "No, ki rabu da shi. Komai fa yi mai nake, in muka bar shi wa zai kula da shi? Kai dai tashi ku je." Tashi Aisar ta yi ta rataye jakarta, ganin musun nasu ba zai ƙare ba. Girgiza kai Ayyan ya yi, ya san hali. Shi kansa Faruk dama ya yi mamakin kai mishi ɗan naushin Ayyan ya yi, ita kuwa Aisar haka nan dai ta ƙara kau da kai. Shi kuma Faruk dama ya yi mamakin zuwan nata, dama an ce mai hali baya sauya halinsa. Murmushi ya yi, "Yauwa, to ku je, sai an jima." Nan suka yi sallama, dole Ayyan ya bi Aisar gida ba don ya so ba. "Finally," ta faɗa sanda ta shiga motar. "Me kike ajiyar zuciya kamar wacce kika yi wani uban aiki?" "Ai na san ba za ka yarda da ba, amma a guna wannan aiki ne. Why not kawai na kai ki gida?" Juyowa ta suka haɗa ido. "No, sam mu je kawai, ina buƙatar ka." Dariya ya mai ɗan sauti ya ƙara juyawa yana ƙare mata kallo. "Then you should get a husband very soon, don ba zan iya da jarabar ki ba gaskiya." Maganar sosai ta zo mata a bazata, da sauri ta ɗago suka haɗa ido. "What?" Ta tambaya kamar wacce bata jin sa. "Yes, get a man for yourself." Sake ware idanunta ta yi, tsoro ne fal cikin zuciyarta. Me yake nufi haka? Zai dumping ɗina kenan? Ta tambaya, zuciyarta duk da Ya kunna AC amma zufa take, shi kuma da gaske yake har cikin ransa, he is done with her, but ganin ta shiga wani yanayi sai ya yi murmushi, "Oh my, har na tsorata wata. Anyway, let's go, I am in need too." Nan ya ja mota suka bar harabar asibitin, inda ba su tsaya ko'ina ba sai gidansu inda ya yi part ɗinsu da ke waje da ita. Suna shiga ta rungume shi kamar za ta shige cikin jikinsa gaba ɗaya. Tana wani irin moaning tana rirriƙe shi, tuni ta riga ta sa shi a wani irin yanayi ta ruɗa shi. Bai san sanda ya ci gaba da biye mata ba. Ɗakin shiru banda motsinsu da nishinsu, ba abin da kake ji sai sambatu. Turo ƙofar da aka yi ne ya dawo da shi hayyacinsa. Amma Aisar tuni ta gama shigewa, sam bata san ma an shigo ba. Ƙoƙarin tashi ya yi don zuwa falon ya ga waye, amma ina, Aisar sam ta ƙara jawo shi. Ba tare da ya ankara ba aka shigo ɗakin. Wacce ya gani ne abin ya bala'in girgiza shi, da sauri ya janye ya tura Aisar a jikinsa. Ba tare da ya tsaya ba ganin abin da ta gani ta ja musu ƙofa ta rufe. "Please, ki tsaya ki saurare ni," abin da ya faɗa kenan sanda ya tashi yake sa wandon shi. Aisar da bata ga shigowar kowa ba, ranta in yayi dubu to ya ɓaci. Tabbas ganin ya fita yana roƙon mace ta tsaya abin ya ƙara ɓata mata rai. "I'm going nowhere, zai dawo ya same ni," ta koma ta kwanta gadon. "Please baby," ya faɗa sanda ya isa gaban kujerar da take zaune, wanda banda hawaye ba abin da take. Kai hannu ya zai taɓa ta yana roƙonta. Ta mai tsawa, "Kar ka kuskura ka taɓa ni, mayaudari, maci amana kawai. Ni Dija na yi da na sanin amincewa da kai." "Please Dija, ki ban chance na miki bayani please." Murmushi takaici ta yi. "Ba wannan zancen tsakaninmu, na riga na ga dukkan bayaninka. Ya kamata na fahimci kai ɗin mayaudari ne tun sanda ka fara zuwa gurin Aliya, amma sam na kasa fahimtar hakan. A ranar da ka haɗu da ni a bakin titi, ranar da muka yi exchanging number, kusan a ranar Aliya ta yi ciwo, wanda na ji daɗi tunda na ji dalilinka ne, na zata don ka same ni ka bar ta. A ƙauyanci irin nawa da rashin hankali ka kuma ja ni da daɗin baki da irin naka soyayyar ta yaudara, wanda har ka maida ni abin neman ka duk sanda ka so na yi ƙaryar. Na baka jikina, komai na, zuciyata, amma ka mun wannan mugun yaudarar. Duka ba laifinka ba ne, matsayina ta 'yar aiki, 'yar talakawa, 'yar ƙauye, ya kamata da na yi tunani kan amince maka, amma ban yi ba, don haka ka je, ba laifinka ba ne. Tafi suka ji kafin wani cikinsu ya ƙara magana ta baya. "Nafisa, kin ga wannan matar ba ta da matsala sam da na je ganinta, amma me yasa 'yarta ke baku ciwon kai?" Murmushi Nafisat ta yi, "She is young, ta samu wannan dukiyar, so I don't think akwai wani explanation a cikin wannan lamarin ma sam." Murmushi ya yi idonsa yana kan ƙirjinta, duka ya ƙura idanunsa da alama bai ji ƙarshen abin da ta ce ba ma sam. Bin ƙirjinta ya yi da kallo da ke ɗan buɗe, ta ja mayafi ta rufe. "Malam, snap out of it mana iye," ya yi tare da haɗiyar wani mugun yawu. Kallonsa ta yi ta girgiza kai. "Maza dai gaba ɗaya halinku ɗaya." "Why, what?" "Tunda baka ji ba, ai to ya wuce ka kai kam," ta faɗa tare da jan spoon ɗinta ta ci gaba da cin abincinta. Ganin haka shi ma ya mai da hankalinsa plate ɗinsa har suka kammala, ba wanda ya ce ma kowa komai. "Nafi, I think ya kamata yau ki raka ni hotel ɗin da na sauka mu sha hira please." Kallonsa ta yi tare da ƙyalƙyalewa da dariya, "Tabɗi, ka zata ban san me kake nufi da na raka ka hotel ba ko? Harun kenan, ka san na san ka ko, so ka cire wannan a ranka don har abada ba za ka taɓa samu ba." Kallonta ya yi cike da mamaki, "Ya kike abu kamar baki waye ba? Dama har yanzu wannan mental ɗin na nan, a ce mace kamar ki ba miji amma kin ƙi sakewa ki more rayuwa." Ɗaga mai hannu ta yi cike da jin zafin kalamansa. "Ka ga malam, ban da ra'ayi, bana daga cikin irin matan da ke ba maza kansu. Ba aure ba komai ban taɓa ba kuma ba zan fara ba. Don haka ka kama kanka, ko ka ga sauyi a guna ka bari mu ci gaba da gaisawa ana mutunci. Ka bi masu hali irin ka shi ya fi dacewa ina ga." "To ranki shi daɗe, an janye, ki yi haƙuri ban da fushi." Nan dai ya lallaɓe ta har suka rabu, don Nafisat akwai wayewa amma akwai stage ɗin da in an kai ba ta ɗauka ba, yarda sam da iskanci ba. Kwance yake tun da suka fita yake tunanin kiran 'yar uwarsa Khadija don ya san tana cikin damuwar rashin jinsa.
Bari in kira ta kawai. Ya jawo wayar a hankali, "Wash," ya faɗa sanda ya ji zafi a ƙafarsa dalilin motsa ta da ya yi. Bai kai ga kira ba call ya shigo mai da sabuwar number wanda bai sani ba sam. "Waye wannan?" ya faɗa kamar ba zai amsa call ɗin ba, sai da ta kusa katsewa ya amsa. "Don Allah ka taimake ni, please save me." Ɗif ya ji wayar tunda aka ce "don Allah" ya gane mai muryar. Jin ɗif ba ƙaramin ɗaga mai hankali abin ya yi ba. Alina! Take ya hau neman number ɗin amma sam ta ƙi shiga. "Oh my God," ya faɗa tare da dukan hannunsa. "Ouch," ya faɗa cikin jin zafin gun. "Alina, kina ina? Please, where are you?" Sam ba shi da mai ba shi amsa, ji yake kamar zuciyarsa za ta fito. Ina ma lafiyarsa ƙalau. Take ya tuna wani abokin shi da ke aiki a ofis ɗin layukan waya, hakan ya sa direct ya nemo sa don a mai research kan number ɗin. "Ke, uban wa ya baki izinin taɓa wannan wayar?" ta faɗa tana kallon ta. Alina kasa amsa mata ta yi, sai uban rawa da jikinta yake tana zaro idanu. Sosai ta yi baƙi, ta yi uban rama, in ka ganta ba za ma ka ce Alina ba ce ta da. "Ba magana nake miki ba, kin ma mutane shiru kina ta wani uban zazzare ido. Me yasa kake tambayar ta? Ka duba wayar mana ka ga me ta yi da shi first." "Yes, you are right." Duba wayar Salma cike da tsoro ta zaro eyes. "What?" ta faɗa tare da zaro idanu. "We are done for this full job. Just call Faruk with my phone." AK kai ma Alina duka yayi. "Are you insane? Wa ya ce ki kira shi? Yau za ki sha mamakin abin da zan miki. Shegiya, tun da kika shigo life ɗinmu muke wahala da ke. Let her be, mu san na yi da SIM ɗin nan, if not he will surely track us down." Dariya ya yi tare da cafko Alina, wani irin mugu riƙo ya mata wanda ya sa take ƙoƙarin ƙwatar kanta daga riƙon yana shafa mata jiki. With angry face Salma ke kallon sa. "Ka sake ta, na lura baka losing opportunity na taɓa jikinta and bana so sam." Smiling ya tare da sakin Alina ya fita ya bar ɗakin yana girgiza kai, don in akwai macen da yake needing bai wuce Alina ba. Yana mamakin duk da ta lalace still jikinta na jan hankalinsa sosai a koyaushe ya dube ta. Shi ya sa bai jin daɗin yadda Salma ta tare ta hana mishi jin daɗi sam. Dole sai na nemi yanda za a yi na tura Salma daga cikin burina. Ya bar ɗakin yana girgiza kai don in akwai macen da yake needing bai wuce Alina ba. Haka ya dinga ƙullawa a ransa yana cewa yana nadamar haɗa aikinsa da ita. Don ya more da Alina ya sa ya ƙi kashe ta, amma sam bai mora komai ba har wannan time ɗin. Kallon Alina ta yi da take durƙushe tana kuka, ta bar ta a ɗakin tare da kulle ta. "Hehehe, kwaɗayi mabuɗin wahala, banda abinki tun farko kina 'yar aiki me ya kai ki sakin jiki da Ayyan wanda daga gani kin san ya keta miki?" Aisar ta faɗa sanda take ƙarasowa inda suke zaune. Tashi Dija ta yi ta fice tana kuka. Riƙe kansa ya yi, "Oh my God, za ka iya faɗan abin da ma ya fi oh my God a yanzu tunda abin naka bai tsaya kaina da Aliya ba, ya kai har kan 'yan aikinta. Tashi ya tsaye yana kallon ta. "Please go and put your clothes on and leave." Zaro ido ta yi, "What?" "Kina ji na ai." "Haba Ayyan, just because." Daga mata hannu yayi haka ta je ta ɗau kayanta tana sawa, sai dai wasu mugayen hawaye ke fita daga idanunta masu ɗumi. Tunda take bata taɓa ganin cin fuska irin wacce Ayyan ya mata ba. Dauriya kawai take a ce yana bin mai aiki haka nan ta shirya ta fice. Zama ya yi kan kujera tare da ɗauko wine ya zuba yana sha, tunani kawai yake. Yanzu shi kenan aikin da na jima ina yi ya rushe, no way. Ina buƙatar informer daga cikin gidan nan. Dija, ban gama using ɗinki ba. Ba yanzu ba, when I'm done you will know it, ya faɗa yana tunanin ta inda zai nemo yadda zai shawo kanta. Our Aliya, a'a, yau kuma shirin Indiya aka tuna, masha Allahu 'yar jikalle na, don baki da maraba da Larabawa da Indiya. Dariya Aliya ta yi ta ƙaraso, "Kai Granny, kamar baki taɓa ganina da irin kayan nan ba." "Ai to kullum kyau kike ƙarawa, jikalle na." Murmushi Aliya ta yi don ta saba da irin tsokanar da Granny ke mata. "Dija, ai in dai wannan ce bata dawo ba." Cike da mamaki Aliya ta kalli Granny sanda ta zauna ɗaya daga cikin kujerun. "Ina to ta je, don na san ba a aike ta ba?" Granny ma mamaki ne ya rufe ta, ta ce, "Ta zo gunki kin ba ta kuɗin zuwa kasuwa. Na ji tana lissafin ba abubuwa." Girgiza kai Aliya ta yi, "No, sam ba mu yi haka da ita ba, amma bari na kira wayarta na ji." Ciro wayar tata ta yi ta ciro namba ɗin Dija, tana kira suka ji ringing ɗin a falo.
Daidai sanda take shigowa falon yana yin shigarta. Aliya take kallo da makeup ɗin da ke face ɗinta cike da mamaki. Riga da skirt ne jikinta wanda suka matse ta, sai ɗan mayafi da bai rufe mata ko da ƙirji ba. Kana iya hango breast ɗinta da ke ɗan buɗe, structure ɗin jikinta duka a bayyane, hatta Granny kallonta take cike da tambaya. Dija, me ke faruwa, daga ina kike? Aliya, ba wannan tambayar za ki mata ba, ko duba yanayin jikinta mana kafin ki fara tambayar daga ina take. Tashi Aliya ta ta ɗan zaga ta cike da mamaki yanayin da Dija ke ciki. Tun yaushe kika fara fita da irin wannan shigar iye? Dija banda haɗiyar miyau ba abin da take, ta saba Aliya bata zama, yawanci Granny na ɗaki sanda take fita. "I'm talking to you," Aliya ta faɗa cikin voice ɗinta da ke tsoratar da dukkan ma'aikatansu. Da dama me, has cat caught your tongue or what? Matse eyes ɗinta ta yi sosai. Ah madam, wannan ɗin nan ba shi na farko ba fa. Kallon da Aliya ta mai ya sa ya haɗiyi wani mugun yawu. Me kake nufi? Come closer and tell me komai. Cike da tsoro ya ƙarasa gaban Aliya inda ya sanar mata tana yawan fita irin haka kwanakin nan, but yana tsoron reporting don kar ya losing aikinsa. Granny kanta ta yi mamaki, haba, ina yawan neman ta in kuna gun aiki sai na kira shiru, so tari shi wannan ɗan lukutun nake gani. Zaro ido Chris ya yi, Hajiya Babba ni Luti ya nuna kansa. "Shut up," Aliya ta mai tsawa. Nan da nan ya dake, ba abin da zan miki sai na ji me mom za ta ce kafin zan ɗau mataki kanki. Come on, get out, fita ki bani guri. Jiki na rawa su duka suka yi waje har da Chris ɗin. Hajiya Babba na mamakin yadda ma'aikatan gidan ke bala'in tsoron Aliya. Murmushi ta yi ta koma suka zauna suka ci gaba da hirarsu da Granny. Alhaji Usman, abin nan yana slow fa, har yanzu shekara nawa amma kullum cikin sauya plan B muke. Ina ga kawai a haƙura da Ayyan a wannan ɓangaren kawai don na ga yana wasa da yawa. Kallonsa Alhaji Usman ɗin ya yi, ban gane me kake nufi a haƙura ba. In mun haƙura ta ina kake so mu bi? Gyara zama Alhaji Sani ya kalli aminin nasa. Me ya gani ɗaya sauya tsawo aikin Ayyan, har yanzu yarinyar in ka duba bata saba ma da shi ba sam. Ina ga lokaci yayi da za mu canza gurin kallo. Cike da mamaki Alhaji Usman ke kallon aminin nasa, meye to mafita? Murmushi Alhaji Sani ya, me zai hana mu yi takardu kawai mu samu samari a je 'yar ta yi signing ta ƙarfi ta mallaka maka kawai. Girgiza kai Alhaji Usman ya yi, sam ba zan kuma wannan kuskuren ba. Kar ka manta garin yin ta ƙarfi sai da na mallaka maka kawai. Kar ka manta garin yi ta ƙarfi sai da na rasa rayuka biyu masu muhimmanci a rayuwata. Don haka ka yi gaggawan sauya shawara gaskiya, don ba zan taɓa yarda da duk abin da zai cuci 'yar uwata ba, wanda na mata a baya ma ya isa da wanda nake shirin mata. Shi ma kuma zan yi ne, ba duka zan ƙwace komai ba sam, zan dai samu rabona a ciki. Dariya Alhaji Sani ya sheƙe da shi, daga baya kenan. Aikin gama ai ya riga ya gama tunda ka raba ta da mijinta da 'yarta. Ba ka da wani saura, gwanda a yi abun nan a huta kawai. Kallonsa kawai Alhaji Usman ya yi, har ransa baya jin zai taɓa yadda ya yi losing 'yar uwar shi. Gaba ɗaya wannan ma yana da wani dalili na daban a kai. Masu sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Lallai Ayan ya cika maci amana. Yana soyayya da 'yar aikin gidansu Alina, duk da informer yake so, amma me zai hana ya ringa bata kuɗi? Ɓangaren su Asiya kuma ya suka ƙare? Sannan kuma ga Malam Harun shi ma yaushe zai gamu da Alina? Yaushe zai gamu da Aliya? Ga Alina ta fara cigiyar masoyin nata tana neman.